La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Yau Asabar 23 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da 26 ga watan biyar, wato April, watan Mai, miladiya 2020. Za mu ɗora karatu a cikin Suratul Nisa, aya ta 165, wanda Sayyidi Ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ja baki, a Sheikh Tijani Ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai yi fasara. A karon makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسل قصنا عليك من قبل وسنقصص عليك وكلم الله موسى تكليما. Ana magana dai ayoyin da muka fito, inna awhayna alayka kama ana riyun nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa isaka wa Yaqub wa lasbadi wa isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. Kusan kasasna alayka ya rasulullahi, manzanni wayan sun maka kissar su. A misali akwai manzannin da aka kawo kissar su a su wanda yake wannan sura ta Madina ne. Akwai surorin Makka, misali suratul An'ami, suratul Arafi da makamantan sun kawo kissoshin annabawa, musamman cikin suratul An'ami inda Allah ya jiro suna annabawa, ba inda aka annabawan a jere kamar wannan waje. To shi ne Allah yake cewa wayan su manzannin ya Rasulullahi mun maka kissan su, wa rusulan da su sun alai, wayan su kuma ya Rasulullahi mun maka kissan su ba. Malamai suna cewa su annabawan Allah abin da ya fi shahara akwai annabawa 124,000, a cikinsu 313 suka zama manzanni, a cikinsu kuma aka ɗauki guda biyar suka tsura mai rusuli wanda manzon Allah yake shugabanta sallallahu alaihi wasallam. Manzon da zuwa wa kallama Allah Musa takliman, hakika Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam magana, saboda shi Annabi Musa alaihi salam ya yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi abin da ake kira wahayi, cewa Allah ya yi magana da bawansa, wani lokaci ya turo mala'ika, wani lokaci kuma ya zama a'a tsakanin bawan da Ubangiji subhanahu wata'ala, ta yadda wahayi yake zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai yanayi yanayi da yake karɓan wahayi, amma akwai wanda ya fi masa fi tsanani wanda yake zuwa kaman zai zo masa kaman wato kaman karan kararrawa haka sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce shi wahayin kashi biyu ne, akwai wahayin annabta, Wanda ya kare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya rufe wahayin annabta, daga nan ba sauran annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wahayi na ilhama irin wanda Allah yake tsakaninsa da bayinsa, wannan yana nan har ila yawmil qiyamati, wannan baya ba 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 bai yanke ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin mutanen Bani Isra'ila akwai wanda Allah yake magana da su ba annabawa ba. To a cikin al'umma ta ma to Umar na cikin su, wato Umar na cikin su. Shi za ga akwai abubuwa da dama wanda ake kiran su wato muwafaqat Umar, wanda Umaru zai faɗa amma sai ya dace da yadda Allah ya ce. Har cikin ma saukan Qur'ani, lokacin da Allah ya saukar da suratul mu'minuna, ana karantawa farkonta, ana karantawa, ana karantawa, Allah ya yi bayanin yadda yake shirya halittar ɗan adam a cikin uwarsa da yadda yake caccanja shi daga mani ya zama jini, daga jini ya zama gudan tsoka, gudan tsoka a tsara shi zama skeleto masa na kashi na ɗan adam, a kawo nama a lafta har fitowansa. Sai na Umaru da ya je na kusa ya ce kai fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzon Allah ya ce wa mai rubutu, rubuta. Ya ce ya Rasulullah, ba kai fa ka faɗa ba. Ya ce eh, yanda ka ji shi a bakin Umar na har wajen Allah ba haka yake, ka rubuta na ce. To ya Rasulullah, nan gaba kam kai ne zan rubuta naka koko na Umar? Ce a ba nawa ba ne, ba na wai na Allah ne, ka rubuta yanda kai bakin Umarun nan. To shi a to akwai shi wahayin ilhama kenan, ba don za ga Allah ya ce yayi wa annabi Isa wahayi, wa wahaina ila Musa an ardihi, ita ko ya san ba annabi ya bace. A za ka ga a uwar annabi Isa alayhi salam, za ka ji Allah ya ce yi kaza, yi kaza, yi kaza, yana gaya mata fakuli washrabi wa qarri ainan, Allah yana gaya mata. Kai shi ya ce har gudan zuma ma Allah ya ce ya mata a wa auhi rabbuka ila nahali, kaga nan gudan zuma ne, amma Allah kuma ya ce ya mata wahayi. Kuma ƙasa ma Allah ya mata wahayi, bi anna rabbaka auha laha, ita ma ƙasa kenan, ita ma an mata wahayi. Ashe dole kenan sai a raba wahayin, ya zama akwai wahayin ilhama wanda yake shi ba yana nan kullum, yana nan na annabta ne ya yanke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma daman banu Isra'ila ne da suka yi ta'annuti, Yahudawa suka ce wai me yasa ba saukar wa Annabi Musa, ai ba saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kamar da aka saukar Musa at-Taura ba jumlatan wahida? Shine Allah ya kata a ai shi Allah wahayi yake yi wa annabawansa, sai ya kawo mu'jiza ta gaskata wa zama su annabawa ne, ya gaskata su annabawansa ne a subhanahu wata'ala. Amma a cikin su ba dukan su da aka ba su littafi ba, wanda aka ba su littafi a cikin su kaɗan ne. Rashin ba su littafin bai hana su zama annabawan Allah ba. Shi ma Annabi Musa alaihi salam akwai abin da Allah ya mayyaze shi da shi bayan ma ba shi attaura. A haka shi ya yi magana da Allah magana alaihi salam. Wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya yi magana da Musa magana, shi wato sun yi magana da Allah magana, kamar dai shi maganan Allah subhanahu wata'ala ba ta da harafi, ba ta da sauti subhanahu wata'ala. Haka wanda Allah ya sa masa ƙabiliyar jinta ne sai ya ji ta. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ji Allah yana cewa Jibrilu da aka aiko cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika takuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wajen fitansa ne aka ji shi bakin manzon Allah bilisanin arabiyyin mubin, amma yanda manzon Allah yake karɓa shi kadai sai da yake karɓa sallallahu alaihi wasallam, yana da kabiliyan karɓan ne sallallahu alaihi wasallam.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna ala nasi hujjatun ba'da rusul.
Liyalla ko linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakiman. Shi aiko annabi, annabawan da Allah yake ba wai shi Allah subhanahu wataala duk abin da ga yayi akwai hikiman yin sa. Abin da yasa Allah yake aiko annabawa rusulan mubashirina wa munzirina. Allah yana aiko manzanni don su zama masu albishir wanda suka yi imani da su, su yi gargaɗi kuma wanda suka yi imani da su. Shi wanda ya amsa kiran manzon Allah ya bi shi, a masa albishir cewa to in ya ji Allah zai saka masa, ya bashi makamai, ya sa shi a aljanna. Shi ko duk wanda ya ki imani da manzon da Allah ya ko ya ki bi shi, shi a masa gargaɗi in ya ki fa wuta take jiransa a lahira. To aikin manzanni kenan su yi albishir wa wanda ya biyayya wa Allah, su yi gargaɗi wanda ya ƙi biyayya wa Allah. Rusulan mubashirin wa munzirina liyalla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli. Don kar ma Allah yana aiko manzannin ne kaman a samu uziri na cewa in an je lahira kar mutane su ce laula ba'asta ilaina rasulan fanattabi ayataka nakuna minal mu'minina. Ina ma Allah da a ce ka turo manzanni mana su mana bayanin abun da kake so da sai mu yi ya Allah, amma kawai mu zo a sa mu a wuta ba a mana bayanin abun da aka ce mu yi muka ki ba. To sai Allah ya aiko manzanni don kar su samu daman faɗan wannan ranar tashin kiyama. Allah ya aiko manzanni su yi bayanin hanyar shiriya ga kuma sakamakon wanda ya bi hanyar shiriya, su yi bayanin hanyar bata ga kuma sakamakon wanda ya bi hanyar bata a masa gargaɗi kar ya bi. Kuma shi game da ya ku alhajjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakiman. Shi Allah subhanahu wataala azizan mabuwayi ne, wato mai yin yanda ya ga dama a mulkinsa subhanahu wataala, kuma hakiman, wato da ya ga dama ma yanda ya ce haula'i ila jannati fala ubali, haula'i ila nari fala ubali, wa zai ce masa don me kayansa ne? Shehu yake cewa ai ko kajinka ne a akulki, kaji a akulki, ka san dai ba ka kera su ba, ko dai saya kai ko ba ka aka ko aka maka su aka yi, ba kai ka yi su ba. Amma sai ka ɗauko misali, ka ɗauko guda uku a kajin, wannan aje a gasa, wannan aje a dafa, wannan ko a bata ta yi koyi. Wa zai ce maka don me ka yaka? Kayanka ne, ba kai ka yi su ba, amma da yake mallakan ka ne ka yaka. Balle Allah bayinsa shi ya halicce su kuma mallakansa ne, bayinsa ne, wa zai ce masu don me yayi? To da wato zamantowansa azizan yana da dama ya yaka, ba wanda zai ce don me, amma kuma hakiman, shi Allah mai guni ne, mai hikima, shi yasa ya yi abubuwa a haka don ya zama ga hikiman yin kaza, ga gwaninta gwaninta ta sa ya kasa subhanahu wataala, don kar a ba wani dama a ranar tashin kiyama ce a Allah ni da annabi ya zo da na bi shi ai. To Allah ya aiko annabin, kuma abun mamaki in an je lahiran ma kuma sai an jarraba hakan ma. Ma ja'ana min bashirin wala nazirin, saboda an ga halin tashin kiyama hankali ya tashi, a'a ai ba wanda ya zo mana, mu ba annabin da ya zo mana, ba wani annabin da ya zo mana. Allah ya ce a'a faqad ja'akum bashirun wa nazirun, hakika annaba sun zo muku masu albishi da masu gargaɗi. Ana cewa in an yi tashin kiyama za a kira mutanen annabi Nuhu a ce musu Nuhu ya kai ya san muku da sako? Ta ya Allah ma ja'ana min bashirin wala nadir, ba wanda ya zo mana ya Allah, ba wanda ya zo mana. A'a, sai Allah tambayi Nuhu, Nuhu to ya aka yi na ake ka ba kai saƙon ba kenan, ba kai musu saƙon nawa ba? A Allah na kai, Allah na kai musu, ai na musu wa'azi, inni da daga min lailan wa naharan, ya faɗi duk abin da ya faɗa, amma Allah suka ki su bi ni suka kafirce. To kana da shaida? Sai ya ce eh al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai a kira mu, sai a ce to ga jayayya ta auku, mutanen Nuhu sun ce Nuhu bai zo ba, bai kawo musu aika ba, su yi kuma ya ce ya kai, amma shi ya ce ku ne shaida. Eh Allah lallai ya kai, don ka aiko annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da Qur'ani, cikin Qur'anin ne ake karanta mana irin ma wa'azin da ya musu, gashi nan ya Allah ga abin da ya su so su bi shi. Sai Allah to shi ke tunda hujja ta zo kan Muhammadu, hujja ta kare, gaskiya ne kenan.
To haka za a yi ta kowace al'umma haka. Shi yasa Allah ya to abin da yasa ma ya aiko annabawan ken manzannin kenan, don kare zai mutane suna da hujja ma cewa malamai suna cewa ai Allah kan subhanahu wata'ala ko bai aiko ba ko ya aiko, ba a tsayar wa Allah da hujja ai subhanahu wata'ala. A dai ya ba da uzuri cewa in an je lahira ba wanda yake da uzuri ya ce shi ba annabi bai zo masa yasa bai bi hanyar Allah ba. Mashi wa ila ko Allah jin ba da rusul wa kana Allah azizan hakiman, haka Allah yake gushe ba azizan mabuwayi hakiman guni cikin duk abin da yake subhanahu wataala.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Lakin Allah nan ana faɗan su Yahudawan ne, kafiran Makka, sai ya suka tambaye su suka ce wai kan shi annabin nan ya ce shi annabin Allah ne, mu ba taɓa ga aiko mana annabi a wajen mun nan ba, ku ne malamai, ko kuna da labarin cewa za a aiko annabi cewa shi annabin Allah ne? Suka ce ba mu san shi ba, mu san shi annabin Allah ba, mu sani ba, ba annabin Allah ba ne. Allah ya ce a'a, lakin Allah shahadu bima anzala ilayka, shi Allah ga subhanahu wata'ala, shi Allah kansa shaida ne akan abin da ya saukar maka. Qur'anin nan daga Allah ne, Allah ne ya saukar maka da shi. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar Qur'ani da ilminsa, wato Qur'anin ya ƙunshi ilmin Allah. Shi yasa shi Qur'ani ta ɓangaren mu ne yake da iyaka, amma ta wajen inda ya fito bai da iyaka. Qur'ani ba ta ɓangaren mu ne yake da iyaka, an san shi yana da surori kaza, misali shi 114, a ce an sani yana da ayoyi kaza, an sani yana da izifi 60, juz'i 30, nusufi 120, rubi'i 240, haka dai wannan duk an san shi haka lissafi. To wannan ta wajenmu ne mu masu sanin lissafi masu iyaka, amma ta wajen inda ya fito wajen Allah, anzalahu bi ilmihi, ya ƙunshi ilmin Allah ne, ilmin Allah kuma bai da iyaka subhanahu wata'ala. Da Qur'ani ta wannan ɓangaren bai da iyaka, shi yasa ya zama gagarau shi Qur'ani, ya zama mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake a cikin mu'jizozin manzon Allah an ba shi mu'jizozi da yawa, amma babu kaman Qur'ani. Shi yasa ma shehunmu yake cewa Jibrilu ma da yake kawo saƙon ɗan aika ne, shi ma wani abun kawai kawowa yake, shi manzon Allah ne san me aka kawo, don manzon Allah ya fi Jibrilu kusa da Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi Jibrilu kusa da Allah. Shehu ya ce shi yasa ma aka ce alif lam mim. Fassaran wannan wajen malamai, Allahu wa alayhi muradihi bizalika, Allah ne kawai san me da alif lam mim ɗin nan, amma malaman ishara suna fassarawa sai wuce alif farkon sunan Allahu, lam ƙarshen sunan Jibrilu, mim farkon sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai shi ya ce to me yasa ba a ce alif jim mim ba, shi ma Jibrilu a kawo farkon harafin sunansa mana, kaman Jibrilu shi da ji ya fara, in an ce a ja ma, wato a ce alif jim mim. Ya ce a ai Jibrilun ya sani shi ɗan aika ne, ba wanda ya ita shi tsakanin Muhammadu da Allah kan. Shi yasa shi aka kawo lam ƙarshen sunansa ba farko sunansa, don ya san shi ma'aikaci ne ya zo wajen. Shi yasa wayansu ayoyin, wayansu harufan in sun zo, manzon Allah ya ce ariftu, da aka saka suratul Maryam farkon ta kaf, annabi ya ce ariftu, ha ya ce ariftu, ya ce ariftu, ain ta ariftu, sad ayu, sai ka ji daga magana ta kare sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi yake cewa In suratul shu'ara'i da ta kawo cewa nazala bi ruhul munzirin, suran gaba ta a wato suratul shu'ara ta kawo wannan, ita surar gaba ta Namli, ita wurin ta wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alimin, nan kan ba Jibrilun ma tsakani ba wasu dan. Saboda haka Qur'ani wata sifa ce ta Allah, maganan Allah ne, anzalahu bi ilmihi. Shi yasa komai na Qur'ani mujiza ne, don sifar Allah ne. Malamai suna cewa saukan Qur'anin ma mujiza, saboda ana saukarwa ne wanda bai iya rubutu bai iya karantawa ba, sai ya ba da shifta a rubuta. Yadda ake karɓar rubutun kuma in aka rubuta sai ya zama a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yana nan kaman fayil ne, ana canjawa, ana cirewa a sa wani, a ɗaga a sa wani, nasu kuma na shiga. Wata rana wani sahabi ya zo ya karɓi karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa ya rubuta. Da ya je gida ya yi ƙoƙari ya haddace, da gari ya waye sai ya shafa haddansa sai ya ji babu. Ya koma inda ya rubuta blank, takarda wajen da aka ya zama fari ba rubutun. Sai mazaujen manzon Allah, ya rasu Allah ya ce eh, Allah da ya kawo ya ɗauke kayansa. Daman Allah ne ya kawo iya wannan lokutan kawai Allah darsa ya ɗauke kayansa, shi kenan magana ta ƙare. Ana faɗin suratul qayyimatin nan ta kusa su tabbati na yawa, amma ta dawo haka an rage. Saboda haka sai ya zama wajen saukan ma mu'jiza. Wajen rubutawa shi manzon Allah da yake baya rubutawa yakan bayan da rubuta. Su masahabbai saboda daman Allah ya kawo su ne masu karɓan aiki, sai zama kwakwalwar nan fresh, Allah ya saka musu da alheri. Suka zama ba su dogara da rubutun ba, su ma sun dogara da haddan ne su ma. Sai bayan da Sayyidina Abubakar karɓi jagoranci aka yi yaƙin ridda, sai mahadda da yawa suka yi shahada. Sayyidina Umar ya zo ya ce wa Sayyidina Abubakar, ya ce ya kalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina da shawara, Qur'anin nan in mun bar shi haka a zukatan mahaddata, to fa ana tsammanin wata rai in mahaddatan sun kare a rasa Qur'anin nan. Saboda haka ya kamata mu rubuta shi a rubuce, ya zama akwai wajen da za a koma a same shi ko da ba mahaddata. Sayyidina Abubakar ce to da wani ne ya bani wannan shawaran da ya ga yadda zan yi da shi, yanzu kai ne zaka bani shawara in yi abun da annabi bai ce a yi ba kuma bai yi ba. Sai na Umar ce wallahi huwa khair, wallahi alheri ne, amma Allah da ya nuna mini alheri ne, kai ma Allah ya sa ka gane alheri ne ka ce a yi. Sai ya tashi ya bar shi. An jima ka ne ya ce a kira Umar, ya ce gaskiya shawaran kan nan shawara ce ya kamata a yi shi. To wa za mu kira? Ya ce akwai masu rubutun wahayi manzon Allah da yawa, amma Zaidu ya fi su yawan rubutawa, shi da yake makwabcin manzon Allah ne, a kira shi mu ɗora masa wannan aiki. A kira Zaidu, a gaya masa shi ma gashi gashi. Ya ce to ni kam da za ku ɗora mun ɗaukan nauyin duwatsun garin nan ya fi mini sauƙi akan wannan aiki da kuka sa ni, wanda manzon Allah bai yi bai ce a yi ba. Amma saboda irin jagoranci na musulunci ba wani kahariya ba, da wuce wanda kai muna magana kana ja ka je kai muka ce, suka ce wallahi huwa khairu, wallahi alheri ne, amma Allah da ya ganar da mu kai ma Allah ya ganar da kai. Shi ma daga ba sai ya dawo ya ce to shikenan a zo a rubuta. Sai aka yi lajina na rubutun. In ka kawo Qur'ani, karatu na Qur'ani ne, to sai ka kawo shaidan cewa Qur'ani ne sannan ka karɓa a rubuta. In ba shaida ba a karɓa Qur'ani, tunda kar wani ya kawo larabcin sa ce Qur'ani ne a shigar, to sai da shaida za a shigar. Aka gama rubutawa, amma ko sai aka ce an samu wajen rubutu aka samu saɓani, to a rubuta da lugar Qurayshawa, da yake Qur'ani da tunda shi manzon Allah Qurayshi ne, ta da rubuta da lugar Qurayshawa. Sai aka yi wannan rubutu Yau na babu labari ƙarshen suratul Tawbati, laqad ja'akum zuwa ƙarshen sura. A gama rubuta Qur'ani sai wannan karatun bai zo ba. Sai Huzaifa ya ce shi akwai wani karatu fa a nan da bai ji shi ba, sai ya kawo karatun. Suka ce, kana da shaidan cewa wannan Qur'ani ne? Ya ce to shi dai bai tuna akwai wanda suka ji tare da shi ba. Mai to shi kenan, mu ko ka'ida ne duk wanda bai da shaida ba za a karɓa ba, sai ka yi haƙuri. Ya ce to ni ai manzon Allah ya taɓa tsayi da ni matsayin shaida biyu ni kaɗai, da haka in kun yarda da wannan sai ku karɓa don wannan. Suka ce kana da shaida akan wannan? Ya ce eh, wata ran manzon Allah ya sayi ko doki ne a kasuwa, yana dawowa gida ya gama ciniki, a zo gida a biya, sai aka taya dokin fiye da yadda manzon Allah ya saya wajen mai doki. Sai ya ce a shi fa in ba zai saya ba zai sayar. Manzon ta an gama ciniki, magana ta kare, in je a ba kuɗi, me ya kama in ba za ka saya ba zan sayar. Ya ce a ba mu ciniki ba, a sai mun je za mu ci, a mun yi mana, a to kana da shaida? Sai aka dace ina wajen, sai na ce gani ya Rasulullahi, ni shaida ne. Sai ya ce to mu da yake ba a samu sai shaida biyu, to na mai da kai ɗin ka tsaya matsayin shaida mutum biyu. Eh, in mun sani. Sai aka shaida masa, shi sai aka karɓa aka shigar. Nan ma ga wani mu'jizar Qur'ani kenan. Abin da ya faru fa, shi baya wajen da aka yi cinikin ma. Sai bayan an gama, manzon Allah ce a'a, to kai baka nan ya aka yi kai shaida? Kuma ya ce haba ya Rasulullahi, kana ba mu labarin Allah ma mun yadda mun gaskata ga, sai mu karyata akan labarin kasuwa? A na tabbata kai mai gaskiya, zan ka shaida akan gaskiyanka ya Rasulullahi. Kaga wannan ya jawo kuma ya sai muka samu wannan ayoyi suka shigo cikin Qur'ani. To Qur'anin har yanzu da aka rubuta shi ba wasali ba ɗigo, da yake Larabawa ne malamai sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ba su da bukatan wannan. To sai da fa aka Qur'ani ya fara shiga cikin ajamawa, sai ya zama ba zai karantu ba sai an yi masa a wasali da ɗigo. Kafin nan ma sai ya zama lokacin sai na Umaru radiyallahu anhu, sai ya zama da zafin sannan ya hana sahabbai kaura, ya yadda dai ka je tafiya ka dawo, a ba kaman visa kwana nawa za ka yi ka je ka dawo. A ta ku bari mu mu zauna mu gina abun tukunna, mu da mu zama mu gina shi mu shiga duniya. To bayan sai da Usman da ya gaji kujerar shi na Usman bai hana kaura ba, sai aka yi ta kaura, aka yi ta kaura. To sai aka zo ana samun jayayya wajen kira'a, ni na kanta kira'ar sahabiwa ne, sai ana samun jayayya. To sai aka zo a gasa Usman, in ba a yi Qur'ani guda ɗaya na gwamnati ba, to za a samu saɓani cikin karatu Qur'ani. Sai aka sake lajna, aka ce sa'a shi Zaidun nan da har yanzu na nan da ransa, aka sake lajna ƙarƙashin sa cewa a sake rubuta Qur'anai kaman guda bakwai haka, sai a raba a biranen musulunci da yake lokacin musulunci ya ci duniya. Amma dai shi aka koma inda ake marja'i, ana koma kan na asalin nan dai, don lokacin Sayyidina Abubakar yana wajensa, bayansa yana Sayyidina Umaru, bayan Sayyidina Umaru sai aka mayar wajen ƴarsa Sayyida Hafsa a iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ita ta iya rubutu da karatu. Ita Sayyida Aisha radiyallahu anha tana karantawa ba ta iya rubutawa radiyallahu anha, amma Sayyida Hafsa tana rubuta tana kisa, aka mai da Qur'anin ya zama a wajenta. To da aka rubuta wannan na gwamnatin, sai zama marja'i ya koma kan wancan na wajen ainihin wanda aka tura zamanin Sayyidina Abubakar ɗin nan ne. To shi ma har yanzu shi ne hannun musulmai a duniya har yanzu. Sai ga aruta ce bin rasmi Usmani, wanda aka rubuta na zashin Usmanu nan har yanzu shi hannun musulmai a duniya. Saboda ladabi akwai abin da yake zuwa ma kaman a imla'in larabci ba haka ba ne, amma don mu'jizan Qur'ani sai ya ce maka ni ina da nawa, in baka yi nawa ban yadda ba. Akwai rahamatu a imla'in larabawa, rahamatu takuri ne, amma akwai waɗansu guda takwas na Qur'ani In ka yi su takuri, Ƙur'ani bai yadda ba, sai ka mai da takasai. Su da takasai aka rubuta su. Akwai wani alifi la'azbahannahu, shi wannan alifin a ƙa'idar imla'in Larabawa baya nan, don kawai ko taɓa shi ba a yi. Amma insha Allah yadda za ka rubuta Qur'ani ka kawo wajen alramomi, sai an ce ka bar wani harafi a nan, sai ka kawo shi dole ka kuma sannan a karɓe shi. Akwai a ƙa'idar Larabawa imla'insu, in alif ja ne ba a tashi, baya harak, baya motsawa, jan kawai yake yi. Amma akwai wani alif ja na ƙur'ani ya ja ja ne, amma an masa haƙora an ɗaure shi faddaratu, saboda shi na ƙur'ani ne. Ulama'u a ƙa'idar Larabawa na imla'insu, ulama'u za a rubuta alif baki za a yi a sa alhamza a gaba. Amma akwai wani ulama'u na ƙur'ani, malamai irin wajen mun nan suna kiransa ulama'u mai gayya. To shi sai ka kawo masa wau da alif, alif ja ne zai ja ulama ɗin, sai ka sa wau ka sa alif a gabansa. In ba kaka ba a yadda ba, Qur'ani kenan. Ka gana har wajen rubuta shi mu gizon sa ya bayyana rubuta shi ma kenan. Kuma har yanzu nan yau shekara 1400 da aka yi shi nan, har yanzu yana hannun musulmai, ba abin da taɓa shi, don cewa na Allah ne, Allah ya ɗauki nauyin kiyaye shi. Saboda haka Allah yake cewa anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna. Lalle Qur'ani ya isa mai ta manzon Allah, manzon Allah ne. Kuma abun mamaki, duk zamanin da Qur'ani ya zo a zamanin sai ya zama mu'jizar mu'jizar zamanin Qur'anin ba. Duk zamanin da Qur'ani ya samu zamani samu Qur'ani a zamanin, to Qur'ani sai mu'jizar zamanin. Ana ba da hikaya wani a lokacin gwamnatin musulunci tana Damashka, ana taro na kowa da kowa da yake gwamnati daga lokacin akwai mun da ba musulmai ba, ana taron da su. Sai aka yi sa'a wani ya zo taron ya iya rubutu, sai sarkin lokacin ya gan shi da ya ga rubutunsa ya ce kai ka zo mana. Ya ce shi ba nasara ne, wato masihi ne. Sai ya ce to ka musulunta mana, rubutunka ya birge ni, in mai da kai sakatare na. Ya ce a'a, ban shirya barin addinin da nake ciki ba. Allah da ikonsa, da shekara ta zagayo aka sake kiran taro, sai gashi wannan ɗin ya dawo a musulmi. Sai sarkin ya ce masa aba ma aba, an maka ka musulunta a baka matsayi, amma ka je ka dawo a musulmi ordinary, me ya kawo haka? Ya ce eh, da na koma gida ne sai tunani ya zo mini lallai in bincika mana. Sai na ɗauki Attaura, sai na yi rubutu na mai kyan nan, na rubuta Attaura, sai na rage na ƙara, na kawo kasuwa, sai aka yi ta wawa saboda kyan rubutuna. Linjila ma na mata haka, na rubuta da kyan rubutuna, na ƙara na rage, aka yi ta wawanta don kyan rubutuna. Sai na yi wa Ƙur'ani ma haka, na rubuta yi da kyan hannun rubutuna, na ƙara na rage. Duk musulmin da ya daga ta wannan ba Ƙur'ani ba ne, bai da kyau. Aka raba mun kayana. Sai ya ce ashe lalle nan gaskiya shi sa na musulunta. Ashe koyaushe Ƙur'ani shi mu'jiza ne. In ka zo irin wannan zamani na technologies, sai ka samu duk maganan da za ka yi na technology a zamani, Ƙur'ani ya riga ya yi maganar tun shekara 1000 da ya wuce. To me za ka ce sabo yanzu kenan? Babu. Shehu mu yake cewa ba littafin da za ka samu ya kai shafi 700, yaro ɗan shekara 7 ya haddace sai Ƙur'ani. Da yake an zo zamanin memory, an zo zamanin memory ko, to Qur'ani ma sai fito shi ma ta nan, Allah shi ma sai ya zama gashi za a samu yaro ƙarami, amma Allah ya kunshe Qur'anin nan ya sa a cikinsa. Shi ya ce don me yasa? Don Allah ne mai Qur'ani, yaron ma Allah ne sai ya haɗa kayansa.
To ashe Qur'ani lalle ya isa mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda yake shakkan cewa yanzu manzon Allah manzon Allah ne, sai dai wanda ya zama bai isa ba, bai isa a san shi ba. Amma duk wanda ya san harkan karatu, harkan ilimi, harkan zamantakewa, duk wanda ya san wa'annan ya tabbata manzon Allah manzon Allah ne, ya tabbata Qur'ani maganan Allah ne, littafin Allah ne. An zare wal mala'ikatu yashhaduna, mala'iku ma suna shaida cewa Qur'anin nan na Allah ne, Allah ne sakar da shi da saninsa da ilminsa subhanahu wata'ala. Nan Allah ya yi wa Qur'ani shaida. Can kuma cikin suratul Fatti, nan kuma za ka ji Allah yana cewa wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya isa shaida zamantowan Allah ya shaida cewa manzon Allah ne, ya ishi manzon Allah shaida sallallahu alaihi wasallam. Wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahidan. Ya isa ai a zama Allah ne ya shaida abu, ai ya isa shaida, ko kowa bai shaida ba, in Allah ya shaida magana ta kare kenan, an samu shaida ai na gaskiya kenan inda Allah ya shaida.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Sane wayannan wanda suka kafirce, wato su wayannan Yahudawa kenan, an yi alkawari da su in manzon Allah ya zo za su bayyana shi, su sa a yi imani da shi, amma ina, sun kafirce. Ana tambayan su ma wai sun san manzon Allah, manzon suka ce a'a, ba sani ba. Sai Allah ce wannan ai sun bata, ba a neman shaidan su wayannan ko sun bata kam. Innal ladzina kafaru wasaddu an sabilillahi, sanu wayannan wanda suka kafirce suna tsarewa, suna hana a biyo hanyar Allah a yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qad dallu, haqiqa sun bata, dalalan ba'idan, wani bata wanda yake bata mai nesa da shiriya, sun riga sun bata, ba ta tare da shiriya.
وصدوا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun lahu liyaghfira lahum wa la liyahdihum tariqa. Haka wayannan dai su kafirai wanda suka kafirce sannan suka yi zalunci, suka ɓoye iya shaidan da Allah ya ba su. Dama abin da ake kira zalunci, wato ka yi wani abu wanda ya shiga haƙƙin wani, to sai a ce ka yi zalunci. To wayannan Allah ya ba su cewa shaidan cewa manzon Allah manzon Allah ne, sun zo sun ɓoye shaidan, sun hana mutane su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zalunci kansu, sun zalunci da suka hana bin manzon Allah ma kenan. Da haka in kafaru wa zalamu, suka yi zalunci, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai zaman to zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum tariqa, ba zai shiryar da su da zuwa ga hanya madaidaiciya ba. In an ce tariq, wato da Larabci tsakiyar hanya, inda kafa suke yawan takawa shine tariq. To wato hanya madaidaiciya kenan, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, cewa ita ce hanya madaidaiciya, don yana cewa taraktukum ala muhajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik sallallahu alaihi wasallam. Kama ma haza ma'anahu, ya ce na bar ku akan wani godabe farisol, dare da rana baya sa wannan godaben yayi duhu. Duk wanda kaga ya bar wannan godaben ya kama wani abu, to daman can halakakke ne, shi yasa bai riƙe ainihin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Aula li ajihum tariqa illa
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Illa tariqa jahannama khalidina fiha Abada wa kana zalika ala Allah yasira.
أبدا.
Wala liyahdihum tariqa illa tariqa jahannama. Nan A shekarun baya an samu wani wanda yake cewa wai duk inda ka ji a Ƙur'ani an ce ɗariƙa a Ƙur'ani wai ɓata ne. Duk inda an ce ɗariƙa a Ƙur'ani ɓata ne, saboda yana yaƙan ɗariƙun bayan Allah waliyai, sai ya zama yana faɗa ayoyin Ƙur'ani da son ra'ayinsa ba yanda Ƙur'ani ya faɗa ba. Shehu mu ya ce a'a, ai ga nan duka ɗariƙ ɗin guda biyu sun zo a nan. Wala liyadihum tariqa illa tariqa jahannama. Ba za a shirya zuwa ga hanya madaidaiciya ba sai dai hanyar jahannama. Duk kuma tariq ɗariq aka kawo. A in an ce tariq, to abunda ɗariq ɗin yake kawowa shi zai fassara ɗariq ɗin. Misali, in a lokacin yana son sukan ɗariƙun bayan Allah waliyai ne, musamman da yakan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, to sai a ga ita ɗariƙan me ta ƙunso ne daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shin abin da Allah yake umarni da shi ne ko abin da Allah yake hanawa? In abin da Allah yake umarni da shi ne, ashe ɗariƙan Allah ne kenan, hanyar zuwa ga Allah subhanahu wataala kenan. Kuma alhamdulillahi, Allah ya saka wa shehun namu da alheri, ya ƙara masa lafiya, ya jawo da kwanansa. Bayanai ya cika duniya ko ina yanzu kam cewa ɗariƙa ɗariƙan gaskiya ne, ɗariƙan bayin Allah ne, ɗariƙan neman yardan Allah ne. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Saboda abu ya fito fili yanzu, sai dai mutum ya ki don son zuciya ba. Amma istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Musulmi, in dai musulmi ne, ba zai iya cewa waɗannan ba su da kyau ba. Istighfari, manzon Allah sallallahu da kansa da bai da zunubi, Allah ya ce yayi. Shehu yana cewa ko karatun ka bai yi nisa ba, ai ka kai iza jaa, inda Allah yake cewa manzon Allah wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To in dai manzon Allah wanda yake laifi baya kusa da laifi, laifi baya zuwa kusa da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana faɗa inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai Allah ya ce ya nemi gafaran Allah. To ina kuma iri na irinka? Ashe mu ya zama an koya mana ne kenan, in dai manzon Allah zai yi, mu mun zama balle kenan. Shi yana yi ne ba don neman gafara ba, a'a, shi istighfari yana ba da abubuwa da yawa. Babban su soyayyar Allah. Shi ko ba wanda Allah ya kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kan ma Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba, Allah ya ayyuhal ladzina amanu ya ce, da mu'minai ake magana, sallu alaihi wa sallimu tasliman sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da kansa da ayan ta sauka bai yi bayani ba. Da ayan ta sauka sai karanta, bai yi bayani ba saboda tawadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka je walima gidan wani sahabi, wani sahabi ya taso ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, Allah ya ce maka salati da taslimi. Taslimi dai mun san shi, assalamu alaika, assalamu alaika. To salatu fa, me Allah yake nufi da shi mu maka? Kai ma wa'yansu raka'o'i ne bayan mun yi wa Allah na, kai ma mu maka? Don in kace salatu, da yin salati wa manzon Allah da yin sallah duk salatu ne da larabci. Idafan da aka yi zai mata wanda ake nufi. Manzon Allah sai da ya zufa kan ya ba da amsa, har sahabbai suka fara cewa ma ina ma wancan bai yi tambayan nan ba, ya daga hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba ya shafi girmansa. Daga baya manzon Allah ce ina mai tambayan nan zo, in za ku mini salati ku ce Allah ya mini salati yanda yake yi wa Sayyidina Ibrahim. Nan ma malaman Ishara suka ce a nan ma manzon Allah dai tawadi'un ya sake yi, har yanzu dai an rufa. Don abinda Allah ya kira Ibrahim kan salamun ala Ibrahim, shine rank da Allah ba na Ibrahim, salamun ala Ibrahim. Amma Allah sai rufa ya ce a ce Allah ya masa salati kamar yadda yau Ibrahim. To nan ma ya zama tawazu. Allah ya saka wa malaminmu da alheri, ya ce salatul fatihi abinda ya ba ta girma don ita tana magana ne akan makamu Muhammadin. Da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu, a yau manzon Allah salati, sai muka ce a'a ya Allah mu ba za mu iya ba, Allahumma salli. Allah ya ce sallu ne, sai waje a'a Allah ba za mu iya ba, mu san meye salati ba, amma Allahumma salli, Allah kai a maimakon mu. Sai malam ya ce kamar Allah zai tambaya kenan, to zan yi a maimakon ku, amma ku gaya mini quantity da quality, ya kuke so in masa? To kowa sai ya kawo yadda zai iya, adadul hasawar ramli, adadul kalkin lahi, adadul kaza, adadul kaza, adadul kaza. Ita salatul fati da aka zo wajen ma sai aka sake ce a ya Allah, ai gurgudun yi masan ma da yanda za a masan ma ba mu sani ba. Allah ka dubi Muhammadunka ka masa salati gurgudun girmansa a wajenka, gurgudun darajansa a wajenka, hakka kadri Muhammadin wa miqdarihil azim. Wannan ya bata wannan girman kenan. Saboda haka in gaje yana cewa wai salatul fati wai ba kyau, dalla sai ka tambaye shi me ba kyau a cikinta. A karanta bagaƙen mana, akwai wani kalma da aka gaya wa manzon Allah ne wanda Allah bai gaya masa ba a ciki? Babu. Duk kalmomin da suke ciki kalmomi ne wanda Allah ya kira manzon Allah da wannan kalmomi. Ba kalman da aka faɗa wanda Allah bai kira manzon da wannan kalman ba. Sai ka ji suna cewa wa wai an ce ladanta ne, ladanta ya yi yawa, wai ladanta ya yi yawa. Lada yana yawa ne, lada yana yawa ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shehunmu Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa, ya ƙara taimakonsa, ya ce ai ba salatul fati ba, kowane salati na manzon Allah ba ƙarami a cikinsu, amma kowanne ka ɗauka ba wanda ya san iyakan ladan salatin manzon Allah. Don shi Allah a wajen salati ba lada yake bayarwa ba, ba lada ya bayar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya mun salati ɗaya, to Allah zai masa wannan irin salatin da ya mun ɗinnan, shi Allah zai masa irinta 10. Sai shehun mu yake cewa ɗauki salatin Allah ɗaya a mai da shi kaman cek, a kai bankin biyan lada, a ce yau ga Allah ya yi salati ɗaya, ga cek ɗin a biya ladan. Nawa ne ladan? Babu. Ai ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baki. Ashe ba iyakan ladan salati, ko da ma wanda kake gani ba ƙarami a cikin, ba karama, ko karaman ma ba ka san yawan ladan da balle salatul fati. Yana salatul fati, wai suna cewa wai ya za a yi salatin da manzon Allah ya koyar, salatu Ibrahimiyya, sannan a ce salatin da wani waliyi ya koyar, a ce ta waliyin ta wanda manzon Allah ya koyar. Shehunmu ya ce mu ba ma yi wa Allah rashin kunya. Misalinsa ya ce raƙumi, waye halicci raƙumi? Allah. Waye ƙera jirgin sama? A bature misali. To aje a kai raƙumi kasuwa, a kai jirgin sama kasuwa, wanne fi tsada? Wanne fi ɗiban mutane? Wanne fi sauri?
To don mutum bai da kunya sai ya ce yaya aka yi wanda bawan Allah ya yi fi wanda Allah ya yi da kansa? A rashin kunya wa Allah ne. A'a, shi bawan kan nawaye, ashe da shi da kayansa duk na Allah ne kenan. Magana ta kai, shi ma jirgin saman na Allah ne kenan. Da haka ashe wali da karamansa duk kayan annabi ne. Saboda haka dai abin da ya kayan, wallahi ana yi wa malamai shishigi ne cikin fannin su. Ina Salatul Fatihin nan da kususiyarta na farko, Shehu Dan Fodiyo, wanda dai a kasan nan kam ai na san dai in an gyashe Dan Fodiyo kan kowa ya san malami ne ko? To ya da dala'ilinsa na salatan manzon Allah da yake yi, ya kawo Salatul Fati a ciki. Yace a waje in ka samu za ga ya ce wannan salatin in za ka yi salati wanda ba ita ba ya kamo ta, sai ka yi salati 600,000 sannan ya kamo Salatul Fati marra ɗaya. Ba Tijjanawa ne suka faɗa ba, Shehu Ɗan Fodiyo ne ya faɗa cikin dala'ilinsa, yana nan a ciki. Ashe kenan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne na manyan bayin Allah. Abin da yake biyo ba wannan a dariƙa, la ilaha illallah, wannan kalmar da musulmi baya zama musulmi ma sai ya faɗe ta. To dan Allah menene ba kyau cikin dariƙan kenan da ake neman ɓata ta, har ma a ce duk wata kalmar ma da ta kawo madda in ta Qur'ani wai ta ba ta da kyau, don neman ɓata dariƙan ne a kawo wannan ɗin. Bayan ƙoƙari ya kai Qur'ani ba haka ba ne, gashi nan ga sunan a haɗe waje guda ba, wala ya dan tariqan illa tariqa jahannam. Saboda haka mu dai mun gode wa Allah, Allah ya saka wa mu da alheri. Wallahi mu riko da shehunan mu, malaman mu riko da su. Allah ne ya mana gamo da katar ya haɗa mu da su, mu sa haƙuri mu tiza mu gode wa Allah. Ai samun jagora ko a rayuwa gata ne, balle a addini, don addini ya fi hatsari akan rayuwar duniya. Don rayuwar duniya ƙarshen ta mutu ta ƙare. Ƙarshen rayuwar duniya gaba ɗaya ƙarshen ta mutu, daga mutu sunan rayuwar duniya ta ƙare. In daɗi aka ji ya ƙare, in wahala ka sha ya ƙare. Daga nan za a ɗora rayuwa ta gaskiya ta lahira kenan. To kuma can ne magana take. Don rayuwar duniya misali za a ga an haifi yaro, daga an bashi mama ya kama ya sha, daga rannan ya koya cewa ta nan yake samun abu mai daɗi, da haka komai ya wawaso sai ya kai baki. Sai hankali ya ƙaru ya san cewa a'a, ido ma yana da sai. Sannan ya wuce nan ya ce hankali ma yana da sai hankali ya yadda. Amma dai kullum hawa hawa yana karuwa bitadarruj da al'ada, duk sai iya abubuwa gaba ɗaya. Kama rayuwar lahira fa duk wanda ya je baya dawowa, balle ya gaya maka taɗin ya yake. Duk wanda ya je baya dawowa, balle ya gaya maka taɗin ya za ka yi. A'a, dole manzon Allah nan za ka saurara, shi ne ya san can, shi ne Allah ya aiko ya koya maka me Allah yake so kai kai, me Allah yake so ka bari ka bari. Shi kuma ya bar aikin hannun malamai a bayansa. Saboda haka dan Allah a daina yi wa malamai shigo-shigo, kowa ya tsaya inda yake. Fa fa kullu zai ilmin alim. In an ga wannan ka sani ba, ka ce wannan ba fanni na ba ne, a tambayi masu fanni, ka huta abunka. Allah ya kiyaye mu ya kiyaye mana imanin. Illa tsaye ga jahannama. A wayannan dai wanda suka kai zaluncin nan su kam ba za a shayar da su ɗariƙa ba ta hanya mai kyau madaidaiciya, ba zuwa wannan ɗariƙan ba, sai dai ɗariƙan jahannama ba, sai dai hanya zuwa jahannama ba. Kalidi na fiya, in kuma suka mutu ba su tuba ba suka je lahira a kafirai ba su mutu wanda suka tuba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in sun shiga wutan nan ba shigan wucin gadi ba ne, kalidi na fiya abadan, za su dawoma a cikin wutan ne har abada. Wa kana zalika ala Allah yasiran. Kama an tambayi Allah, ya Ubangiji, kai karimi ne, ka kawo bawanka duniya, ka bashi iska, ka bashi ruwa, ka bashi abinci, ka bashi ƙarfi, ka bashi lafiya, amma kuma daga ƙarshe a ce an kai shi wuta? Haba Allah, Allah ce a'a, wa kana zalika Allah yasiran, abu ne mai sauƙi a wajen Allah in bawansa ya kangare ya gibinsa ya sa shi a wuta. Mai sauƙi ne a wajen subhanahu wata'ala, tunda an aiko ne an nuna masa rasul bashir munzirina shi yake. Ta Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ja mana kwanansa, Allah ya kara taimakon sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma wata taimakon musulunci Allah ya taimake su, makiya musulunci ko Allah ya maganin su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, bukatun na duka Allah ya biya mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wanda samu wannan wata na da Allah ya ba mu abin da ake tsoro, Allah ya kiyaye mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cikin wanda za a yi wa gafara a yanta a cikin su a wannan wata albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka fitinu da ba kasan mu Allah ya yi mana, Allah ya duka fitinu, Allah ya duka fitinu, wannan ciwo da annoba da duniya Allah ya yi. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka mana maganin sa, Allah ka mana maganin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kara shi mu lafiya, ka kara jawar kwasa, ka taimakon sa, ka kara mana soyayyar manzon Allah, sun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أيها الذين آمنوا